Da karɓe ikon Afghanistan. A Najeriya kuma, babbar kotun jihar Kano ta umarci sarkin Kano na 15 da ya daina gabatar da kansa a matsayin sarki.
Hatta shi inda tsohon sarki yake ciki, Mai Martaba Aminu Ado Bayero, bisa umarnin wannan kotun wajibi ne kasance baya ciki tun da gida ne na sarauta. Wannan ya shafi dukkan sauran sarakuna.
A Sudan, ƙungiyar agaji ta likitocin MSF ta ce sama da mutum 130 suka mutu a asibiti ɗaya a garin Alfashir da ke lardin Darfur da ake gwabza faɗa. To duk kafin waɗannan da ma sauran rahotannin, sai mun fara da labaran duniya tare da Buhari Muhammad Fage.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce an samu haɗari na ban tausayi a harin sama da sojojin ƙasar suka kai Rafa, wanda ya haddasa gagarumar gobara a sansanin 'yan gudun hijira na Falasɗinawa inda gwamman mutane suka mutu. Bayan suka daga ƙasashe da kuma hukumomin duniya, Netanyahu ya gaya majalisar dokokin ƙasar cewa lamarin ya faru ne duk da abin da ya kira ƙoƙarin da suke yi na kaucewa cutar da waɗanda babu hannunsu a faɗan.
ברפיח כבר פינינו.
We are investigating the incident.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu yake cewa za a gudanar da bincike ko kuma ana gudanar da bincike kan wannan lamari. Hukumomin sojin Isra'ila sun ce harin nasu sun hari wasu manyan 'yan ƙungiyar Hamas ne a farmakin. A martanin da fadar gwamnatin Amurka ta yi, ta buƙaci Isra'ila da ta ɗauki duk wani mataki na kare fararen hula a Gaza. Poland ta ce za ta takaita zirga-zirgar mafi yawan jami'an diflomasiyyar Rasha saboda abin da ministan harkokin wajen ƙasar ya kira yaƙin da Rasha ke yi da Tarayyar Turai. Za a hana duk wani jami'in diflomasiyyar Rasha fita daga lardin da ke kusa da Warsaw. Dokar dai ba za ta shafi jakadar Rasha a Poland ba. A makon da ya gabata, Prime Minister Donald Tusk ya ce akwai yiwuwar jami'an Rasha na da hannu cikin banka wata babbar cibiyar kasuwanci wuta da aka yi a Warsaw. Rasha ta ce za ta cire ƙungiyar Taliban daga cikin jerin ƙungiyoyin 'yan ta'adda na duniya yayin da take neman cika shekara 3 da karɓar iko a Afghanistan. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce akwai wato za a ɗauki matakin ne saboda abubuwan da ke faruwa a yanzu. Rasha na da alaƙa mai kyau da Taliban duk da takunkuman da ƙasashen duniya ke sa mata. An kuma gayyaci hukumomin Taliban zuwa taron tattalin arziki na shekara-shekara da ake yi a birnin St. Petersburg na Rasha. Sai dai a gefe guda kuma Rasha bata amince da gwamnatin Taliban ba a Afghanistan. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi alkawarin bayar da sama da dala biliyan 2 don tallafawa 'yan gudun hijirar Siriya a wani taron bayar da agaji a Brussels. Babban jami'in kula da harkokin waje na ƙungiyar, Josep Borrell, ya ce ba a cika sharuɗan mayar da 'yan wato 'yan gudun hijirar Siriya gida ba domin kasancewarsu cikin aminci.
We insist that it is the Assad regime that bears the primary.
Borrell ke cewa mun jaddada cewa gwamnatin Assad ke da alhakin sanya waɗannan sharuɗa kuma za a samu goyon bayan mu kan wannan lamari. Mr. Borrell ya ce dole ne ƙasashen duniya su ninka ƙoƙarinsu na neman hanyar warware wannan rikici ta hanyar diflomasiya. Sama da 'yan gudun hijirar Siriya miliyan 5 ne ke ci gaba da zama a wajen ƙasar, akasarinsu a Lebanon da Turkiya da kuma Jordan. Zakaran wasan tennis na duniya Rafa Nadal ya yi rashin nasara a gasar French Open karo na huɗu cikin shekara 20 a zagaye na farko. Ya yi rashin nasara a hannun ɗan wasan duniya na huɗu Alexandra Zverev.
To win the same Grand Slam title 14 times is unprecedented.
Wakilin BBC ya ce tun bayan fara gasar Roland Garros a 2005, ɗan wasan Spaniyan ya lashe gasar sau 14, kuma ya yi nasara a sama da wasa 100 a gasar da ake fafatawa a kan taɓo a birnin Paris. Gabanin wannan wasan, Nadal ya ƙi tabbatar da cewa wannan ce gasarsa ta ƙarshe ko kuma zai sake fafatawa a nan gaba. Abin da ya sa masu haɗa gasar suka soke shirin karramawa bankwana ta musamman da suka shirya masa. To ƙarshen labarun duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Buhari Muhammad Fage da labaran duniya. To Kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniyar, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya nuna cewa an samu kuskure a harin sama na Isra'ila a Rafa, wanda ya haddasa gobara a sansanin 'yan gudun hijira da Falasɗinawa suka fake. Lamarin da ya sanadin mutuwar mutane da dama, al'amarin da kuma ƙasashen duniya suka yi Allah wadai da shi. Isra'ila dai ta ce ta kai harin ne kan mabuyar mayaƙan Hamas, amma kuma ta ce harin ya haifar da mummunan sakamako. Ga fasar rahoton Paul Adams.
Isra'ila ta ce tana gudanar da bincike domin gano dalilin da ya sa lamarin ya shafi farar hula. Ta ce jiragen yakinta sun yi amfani da ƙananan makamai da suka yi nufin kaiwa kan mutane biyu da ta ambato da 'yan ta'adda. Ana zargin mutanen biyu da aiki kafada da kafada da reshen Hamas da ke ayyukansu a yamma da gabar kogin Jordan. A karan farko tun bayan fara yakin tsakanin Isra'ila da Hamas, Firaministan Isra'ilar Benjamin Netanyahu ya amince an tafka kuskure a hare-hare ta sama da aka kai birnin na Rafa da kuma ya haddasa tashin mummunar gobara a sansanin 'yan gudun hijirar Falasɗinawa. Ya kuma ƙara da cewa tuni aka fara gudanar da bincike.
ברפיח כבר פינינו כמיליון תושבים.
Ya ce tuni muka kwashe kusan farar hula miliyan 1 a birnin Rafa, amma kuma duk da ƙoƙarin da muka yi ta yi domin kaucewa shafar farar hula, sai da wannan mummunan abin ya faru. Tabbas an tafka kuskure kuma ana gudanar da bincike, za kuma mu tabbatar mun gano abin da ya faru domin wannan yana cikin tsare-tsarenmu. A ɓangare guda kuma, babban lauyar sojin Isra'ila, Mejo Janar Yifat Tomer-Yerushalmi, ta kira lamarin da mummuna. Ita ma ta ƙara ba da tabbacin za a gudanar da bincike akan wannan hari.
A gaida Badariya Kalarawi da fasar rahoton Paul Adams. To idan muka je Najeriya, wata babbar kotu a jihar Kano ta baiwa sarkin Kano na 15 umarnin ya fice daga gidan sarki sannan ya daina ayyana kansa a matsayin sarkin Kano. Haka kuma kotun ta bayar da umarni ga 'yan sanda da su fitar da shi daga fadar sarkin Kano da ke unguwar Nasarawa. Wannan na zuwa ne yayin da aka shiga rudani bayan da Aminu Ado Bayero ya yi sansani a gidan sarkin Kano na unguwar Nasarawan, da yake ci gaba da karɓar gaisuwa, sannan kuma a ɗaya ɓangaren Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ke zaman fada a gidan sarki na cikin gari. Daga Kano ga rahoton wakilinmu Zaharaddin Lawan.
Umarnin da babbar kotun ƙarƙashin mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta bayar bayan da ta karanta buƙatar da lauyan gwamnatin jihar Kano Ibrahim Wangida ya gabatar, kotun ta zartar da umarnin wucin gadi da ke cewa Alhaji Aminu Ado Bayero da sauran sarakuna huɗu da majalisar dokokin jihar Kano ta rushe da su daina ayyana kansu a matsayin sarakuna. Barista Haruna Isa Dederi, kwamishinan shari'a na jihar Kano, ya ce ko a tsarin mulki babbar kotun jiha ce take da hurumi a duk wata matsala ko takaddama da ta shafi sarakunan gargajiya.
Saboda haka mu ganin halin da muke ciki ba mu ɓata lokaci ba, muka shirya takardunmu muka shigar da ƙara a wannan ainihin kotu, domin mun tabbata ita ce kotun da take da hurumi. To kuma ita kotun sai ta ba da umarni na wucin gadi wanda ainihin zai yi maganin kowace irin barazana ga zaman lafiya ga al'ummar jihar Kano. Don haka sai ta yi umarni da cewa to daga yanzu har zuwa ranar da za a saurari a wato ainihin roƙo na gaba, wadda ta aje ranar 11 ga watan gobe a matsayin ranar da za a saurari wannan roƙo na gaba, to wajibi ne dukkan waɗanda wato sarakunan da aka sauke to a sakamakon rushe ƙasashensu su daina ayyana kawunansu a matsayin sarakuna. Sannan ta yi umarni ga jami'an tsaro da su tabbatar da cewa sun aiwatar da aikinsu da doka ta rataya a wuyansu na ganin cewa su waɗannan sarakuna sun bi wannan umarni na kotu.
Kazalika barista Dederi ya ce umarnin kotun, sarakunan da dokar majalisar dokokin jihar Kano ta rushe lalle ne su fice daga gidajen da suke na sarauta ne nan take.
Saboda haka hatta shi inda tsohon sarki yake ciki, wato mai martaba Aminu Ado Bayero yake ciki, to ai kaga bisa umarnin wannan kotun wajibi ne wato ya kasance baya ciki tun da gida ne na sarauta. Kuma ba ma shi kaɗai ba, wannan ya shafi dukkan sauran sarakuna. Face a nan Kano a sarki da yake kai yanzu, Sarki Sunusi Lamido Sunusi.
Na yi ƙoƙarin tuntuɓar barista Ibrahim Aliyu Nasarawa, ɗaya daga cikin lauyoyin da suka samo umarnin babbar kotun tarayya tun da farko, wanda shine ake ganin ya bada damar da Aminu Ado Bayero ya dawo Kano, don jin abin da za su ce game da wannan sabon umarnin babbar kotun jihar Kano, amma bai amsa kiran da na yi masa ba, kuma bai amsa saƙon SMS ɗin da na aika masa ba.
Na zuwa ne bayan da tun da safe sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya zaman fada a gidan sarki na Nasarawa, inda wasu hakimai suka kai gaisuwa. Shi ma a gefe guda sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda gwamnatin Kano ta ayyana a matsayin sarkin Kano na 16 bayan rushe masarautun jihar Kano, ya yi zaman fada a gidan Dabo jiya, kuma gwamnati ta fitar da sanarwa cewa hakimai 40 ne cikin 60 suka yi mubaya'a. Duk da zaman ɗarɗaɗin da ake ciki saboda wannan zaman tankiyar, bayanan da na tattaro na nuna cewa babu wata hatsaniya ko tashin hankali a jihar Kano, kuma jami'an tsaro sun tabbatar da cewa ba za su ƙyale duk wani mai ƙoƙarin tayar da husuma ba. Wannan dambarwar masarautun dai al'amari ne da ke ci gaba da ɗaukar hankali, inda ƙungiyoyi da manyan masu faɗa a ji a sassan Najeriya ke ci gaba da kiraye-kirayen dukkan ɓangarorin da su yi taka tsantsan kuma su kalli maslahar al'umma. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga umarnin kotu sai kuma wani hukuncin kotu a Najeriya, inda kotun sauraron kararrakin zaɓe a jihar Kogi ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Usman Ododo na jam'iyyar APC a zaɓen gwamnan da aka gudanar a ranar 11 ga watan Nuwamban shekarar da ta gabata. Ita ma kotun sauraron kararrakin zaɓen jihar Bayelsa ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Douye Diri na jam'iyyar PDP, bayan ta yi watsi da karar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC Timipre Sylva ya shigar yana kalubalantar nasarar Mr. Diri. Ga Badriyya Tijjani Kalarawi da ƙarin bayani.
Shari'ar da alkalai uku suka gudanar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ado Birnin Kudu ya ce jam'iyyar SDP da ɗan takarar Murtala Ajaka sun gaza ba da shaidu kan zarge-zargen da suka yi akan Ododo a zaɓen da aka gudanar da shi ƙarƙashin sa ido da kuma dokokin hukumar zaɓen Najeriya. Hukumar zaɓe ta INEC dai ta sanar da Usman Ododo na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kogi da aka gudanar a ranar 11 ga watan Nuwambar 2023, yayin da Murtala Ajaka ya zo na biyu, sai kuma Dino Melaye da ya zo na uku. A wata shari'ar ta daban wadda ta shafi zaɓen, ɗan takarar gwamna na jihar Bayelsa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, Timipre Sylva, ya ƙalubalanci hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe wadda ta tabbatar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP Douye Diri a matsayin wanda ya nasara, inda Silva ya ce zai garzaya kotun koli kan hukuncin da kotun ta yanke a yau Litinin, da ya kira hukuncin da wanda ya wa shari'a hawan kawara. Mai shari'a Adekunle Adeleye ya jagoranci wannan shari'a da taimakon wasu alkalai biyu, ya yi watsi da karar ta Silva sakamakon rashin gabatar da korafinsa na kalubalantar sakamakon zaɓen, wanda bisa doka ya kamata ya hakan cikin kwanaki 21 da sanar da sakamakon zaɓen da kuma rubuta bayanan shaidu, amma kuma Silva bai yi hakan akan tsari ba. Amma kuma Silva bai yi hakan akan tsari ba. Dukkan ɓangarorin da suka shigar da karar da kuma suke kalubalantar kotun suna da damar ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli. Badriya Tijjani Kalarawi, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To Najeriya yanzu ƙarfe 9 ne saura 17, haka ma a jamhuriyar Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba za mu sake koma Najeriya, amma yanzu bari mu je Sudan, inda ƙungiyar agaji ta likitocin MSF ta ce sama da mutum 130 suka mutu a asibiti ɗaya a garin Alfashir da ke lardin Darfur, yayin da ake ci gaba da gwabza fada a yankin. Alfashir dai shine babban gari na ƙarshe da ke hannun dakarun sojin Sudan. Ga Amina Sahalu Ɗantata da ƙarin bayani.
Sojoji sun shafe sama da shekara guda suna fafata da dakarun RSF a yankin da ya yi sanadin mutuwar dubban mutane tare da tilastawa miliyoyi barin gidajensu. Sojojin sun ci gaba da riƙe Alfashar, garin dai ya zama mafaka ga mutanen da faɗan ya raba da muhallinsu a wasu yankunan. A ranar 10 ga watan Mayu, RSF ta tsananta kai har-hare a birnin. Abinda sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya kira wani babi mai ban tsoro a rikicin na Sudan. Ƙungiyar agajin likitoci ta MSF ta ce, ɗaya daga cikin asibitin nata yana fama da wajen baiwa waɗanda suka jigata kulawa. A ranar Lahadi ne ƙungiyar agajin ta ce asibitin Kudu ya baiwa waɗanda suka jigata su 999 kulawa a sama da makonni 2 kacal. Sannan mutane 134 sun mutu, wata alama da ke nuni da yadda ta sannan kuma kaɗaɗɗin da ake da su ka iya ƙarewa cikin mako ɗaya.
MSF ta ce ta yi jinyar mutane fiye da 900 da suka jigata a makonni 2 da suka gabata. Daraktan kula da lafiya na asibitin El Fasher da ke Saudiya ya shaida wa BBC lamarin yana da muni. Asibitocin Saudiya da waɗanda ke kudancin ƙasar su ne na ƙarshe da ke aiki a yankin. Mazauna Alfashar dai sun ce samun abinci da ruwan sha na da wahala. Dakarun RSF dai na kai har-hare a birnin daga ɓangarori uku tare da toshe dukkan hanyoyin samar da kayayyaki.
A da Amina Sahalu Ɗantata da wannan rahoto. To idan muka sake koma Najeriya, wato nan ma batun tashin hankalin ne, inda rundunar 'yan sandan jihar Kogi ta tabbatar da mutuwar biyu daga cikin ɗaliban da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jami'ar kimiyya ta Osare da ke jihar. 'Yan bindigar sun sace ɗaliban ne bayan da suka yi wa jami'ar daren mikiya a lokacin da ɗaliban ke tsaka da karatu, domin wato a yayin da suke shirye-shiryen soma jarabawa. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Rundunar 'yan sandan jihar Kogin ce ta tabbatar da labarin cewa biyu daga cikin ɗaliban sun rasa rayukansu ne a hannun 'yan bindigar, inda ta bayyana kisan ɗaliban a matsayin abin takaici. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan, ASP William Aya, ya tabbatar da BBC hakan, inda ya ce rundunar 'yan sandan jihar a yanzu na ƙoƙarin tabbatar da an samu nasarar ceto sauran ɗaliban da ke hannun 'yan bindigar. Kazalika, magatakardar jami'ar Olafunke Harson ta fitar da wata sanarwar cewa an keɓe kwana 3 na zaman makoki sakamakon kashe waɗannan ɗalibai. Magatakardar ta kuma sanar da makusanta ɗaliban jami'ar da ke hannun maharan cewa su dukufa da addu'a, domin gwamnatin na ƙoƙarin tabbatar da an ceto su. Wata ƙungiya mai zaman kanta da ke rajin kare ilimi ta Education for All ta yi Allah wadai da kisan ɗaliban. A cikin wata sanarwa na kakakinta Nasir Ibrahim ya fitar, ta bayyana cewa 'yan bindigar na fitowa ne da wani sabon salo na jefa tsoro ga ɗalibai domin su guje wa neman ilimi. Sanarwar ƙungiyar ta ci gaba da cewa babu wani dalili takamaimai da 'yan bindigar suka bayar na kai hari makarantu tare da kisan ɗaliban da ba san hawa ba ko sauka ba. Kakakin nata ya kara da cewa suna sane da matakan da gwamnatin jihar da iyayen ɗaliban ke kai na ci gaba da tattauna da 'yan bindigar, abin da ya haifar da rashin sauri ta ɓangaren jami'an tsaro wajen afka maharan domin kaucewa hasarar rayuka. A makon da suka gabata ne dai gwamnatin jihar ta sanar da kubutar ɗalibai kusan 14 daga hannun 'yan bindigar. Kubutar da ɗaliban na zuwa ne sa'o'i bayan gwamnan jihar Usman Ododo ya ziyarci makarantar. 'Yan bindigar da sun sace ɗaliban ne bayan da suka yi makarantar daren mikiya lokacin da suke tsaka da karatu a shirye-shiryen su na tunkarar jaraba da jami'ar ta fara tsarawa a ranar 13 ga watan Mayu. Satar ɗalibai don yin garkuwa da su dai wani al'amari ne da ya jima yana ciwo al'ummar Najeriya, musamman mazauna arewacin ƙasar, tuwo a ƙwarya, domin ko a watan Maris da ya gabata sai da wasu 'yan bindiga suka sace ɗaliban makarantar firamare da na ƙaramar sakandare a garin Kuriga da ke jihar Kaduna. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yayin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya so kaddamar da ayyuka daban-daban domin murnar cikarsa shekara ɗaya kan mulki, su ma gwamnonin jihohin ƙasar sun shiga kaddamar da nasu ayyukan don murnar cika shekara ɗayan. Gwamnan Zamfara, wato ɗan jam'iyyar adawa ta PDP, wato Dr. Dauda Lawal Dare, na daga cikin gwamnonin da suka shiga kaddamar da irin waɗannan ayyukan albarkacin cikarsu shekara ɗaya kan mulki. Ga dai karin bayanin da kwamishinansa na watsa labarai, wato Munir Haidar Kaura, ya yi wa Shehu, wato Haruna Shehu Tangaza.
To alhamdulillah, jihar Zamfara ta ɗau wani sabon salo, sai dai mu ƙara yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya. Da yanzu cikin shekara ɗaya ana mai daraja gwamnan jiha Dr. Dauda yana zagaye a three senatorial zone da muke da shi, inda yake kaddamar da muhimman ayyukan da ya yi a cikin shekara ɗaya. A jiya mun je karamar hukumar Gumi, inda aka kaddamar da asibitin makarantar tsangaya a Gumi, sai kuma muka garzaya ba Nasarawar Burkullu a karamar hukumar Bukuyum, nan ma aka gabatar da asibiti wadda karamar asibiti ce a can da kamun zuwan shi da ya zo ya ɗaga daraja ta zuwa General Hospital. A halin yanzu kuma mun je karamar hukumar Maru, inda ma aka ga sabunta makaranta a wurin, sai kuma yanzu ga ma karamar hukumar Talatan Mafara a General Hospital ta Talatan Mafara. To mai daraja gwamna ya aza tubalin sabunta gina ta da kuma saka mata kayan aiki, domin fiye da shekara 40 wannan asibiti na cikin mawuyacin hali.
Menene sauran abubuwan da za a yi tsakanin yau da gobe har zuwa jibi kuma?
To yana tabbata ma cewa wayannan ayyuka na mai daraja gwamna ba za a iya kare su cikin kankanin lokaci ba. Za a yi ta yi ne da na har abin da ya kai June 12.
Saboda ayyukan suna da ɗimbin yawa, musamman kulawa da abubuwa guda shida wanda ya yi alkawali na cewa zai ba da muhimmanci ga harkar tsaro, ilimi, kiwon lafiya, noma, tattalin arziki da kuma ayyukan raya ƙasa. Kuma wayannan abubuwa da ya faɗa duka an taɓo su da ayyuka masu ɗimbin yawa. To haka za a ci gaba sauran ƙananan hukumomin da ban faɗa ba, su duka ayyukansu insha Allahu daga wannan lokaci har zuwa June 12 za a ci gaba da ƙaddamar da su.
Jama'a, babban abin da ke ci ma jama'a tuwo a ƙwarya a jihar Zamfara shine batun tsaro. Kuma gashi tsaron nan ga alama sai taɓarɓarewa yake yi. Me kuka yi a kai cikin shekara ɗaya da ta wuce?
To kamar yadda aka sani, gadaddan matsala ce wadda mutane za su iya mana adalci cewa yana da wahala cikin shekara ɗaya mu iya kai ƙarshen ta, amma yana gaya maka matakan da mai daraja gwamna ya ɗauka, to in Allah ya so wannan matsalar tsaro za ta kai ƙarshe ba daɗewa ba. Shi harkar tsaro ba harka ce wadda muke iya ga yanzu abin da yake faruwa ba, amma ana samun nasara fiye da tunanin al'umma.
Amma wani zai tunanin watakila kamata ya a ce gwamna ya mayar da hankali ne kacokan wajen ganin an dawo da tsaron nan a jihar Zamfara kafin ma a mai da hankali kan wasu abubuwa.
Eh to ai ba abin da ya ba muhimmanci kamar harkar tsaro. Duk matakan da ya kamata a ɗauka ya riga ya ɗauka. Kuma wayannan ta'adda ana kashe su fiye da tunanin mutane.
Wato kwamishinan watsa labaran jihar Zamfara kenan, Munir Haidara Kaura. To yanzu dai kusan shekara 25 ne da dawowa wato mulkin demokradiyya bayan wato mulkin soji. Kuma kamar da safe da rana ma mun kama ku hira wato da Shehu Sani, ɗan gwagwarmayar siyasa kuma tsohon sanata daga jihar Kaduna. Kuma ga tattaunawa su da Muktari Adamu Bawa kan waɗanda yake ganin wato ke da gazawar mulkin demokradiyya a Najeriya.
Bangaren talakawa kuma, duk inda aka ce al'umma sun ɗau hanyar kwaɗayi da bauta ma shugabanni, babu amfani da ilimi da tunani da sanin ya kamata, to za su ci gaba da zama cikin dawama cikin talauci. Aka duba ƙasar Senegal, ai ba wai Najeriya ta fi da talauci ba ne, amma jama'an Senegal sun ajiye maganan taliya, sun ajiye maganan indomi, sun ajiye maganan atamfa roba roba, sun zaɓi shugaba da suke ganin zai musu adalci. To a Najeriya yanzu talakan Najeriya zai iya ce maka ba zai yi zaɓe ba sai an ba shi kuɗi. To ta haka shi kanshi ya bi shugabannin kenan. To kuma shugabannin dama abin da suke so kenan, sun tabbatar jama'a na cikin talauci, sannan suna amfani da wannan talauci wurin ci gaban kansu da kuma tabbatar sun dawo kan mulki.
Amma in ka faɗi haka wani zai mamaki, tun da a 2025, shekarar da kai ma aka zaɓe ka zuwa majalisar dattijai, an ga 'yan Najeriya sun yi tururuwa sun zo sun zaɓi shugaban ƙasa wanda ba kuɗi ya ba su ba, sun yi zaɓe ne wanda a iya cewa bisa kyauta zaton cewar zai kawo ci gaba.
Eh to, ta wannan ɓangare haka ne. A zaɓen 2015 talakawan Najeriya sun fito sun yi zaɓe kuma an ba su wannan abubuwa sun yi ansa. To amma shi wanda ya hau wannan mulki a wannan lokaci ya manta cewa talakawan na su suka wahala da shi. Yanzu kaga kamar ni na yi sanata na shekara 4. Daga primary election ina har cikin election da na gama babu wani wanda zai ce na ɗauki zai na bashi. Lokacin da zan yi zaɓen primary election, wanda suke takara da ni sun raba kuɗi. Na ce to in za ku je ku zaɓe su, ku zaɓe su, za ku zaɓe kuma da haka na ji zaɓe. A wannan zaɓe talakawa sun yi, amma ba wai ka ce wai baka anshi kuɗi ba ka zaɓi wani bai maka abin da ke, sannan kuma yanzu ka anshi kuɗi. Yanzu ka tambayi kanka, da 2015 da halin yanzu da suka anshi taliyan, menene bambancin da Amurka? Sun ƙara faɗa a cikin masifa. A da gwamnati da muke ta zagi na ƙarƙashin PDP da sauransu, mutane sun fi zama cikin kwanciyar hankali.
Sanata Shehu Sani kenan. To a jamhuriyar Nijar, ma'aikatar tsaron ƙasar ta sanar da soma wani atisayen soji da ya haɗa sojojin ƙasar da na Mali da Burkina Faso da Chadi da Togo a yankin Tawa. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Atisayen irinsa na farko a yankin Sahel da aka yi wa lakabi da Tarhanakal ko soyayyar ƙasa zai gudana har zuwa ranar 3 ga watan Yuni mai zuwa. A cikin wata sanarwa da rundunar sojin Mali ta fitar a ranar 26 ga watan Mayu, ta ce ƙasar Gina ma za ta shiga atisayen, wanda ma'aikatar tsaron ta Nijar ta ce ya haɗa da hanyoyi da tsari da kuma nufin ƙarfafa alaƙa da jama'ar yankin. Wannan atisayen, wanda ya samo asali sakamakon haɗin gwiwar soja tsakanin Nijar da ƙasashe abokanta irin su Mali, Burkina Faso, Togo da kuma Chadi, ya haɗa da hanyoyi na dabara da ƙudurin ƙarfafa alaƙa da jama'ar cikin gida, sanarwar ta ma'aikatar tsaro ta jaddada.
Wannan dai shine karo na farko da aka yi irinsa na soja na haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyar, wanda dukkan su ke fuskantar tashe-tashen hankula daban-daban na masu da'awar jihadi. Togo dai na ɗaya daga cikin ƙasashen yammacin Afirka da suka ɗauki salon sasantawa da gwamnatocin soja da suka yi juyin mulki a Mali, Burkina Faso da kuma Niger. Waɗannan ƙasashe uku sun fice daga ƙungiyar ECOWAS a farkon wannan shekara, inda suka kafa ƙungiyar su mai suna ƙawancen ƙasashen Sahel IOS. Kuma a watan Maris ɗin da ya gabata sun sanar da kafa rundunar haɗin gwiwa ta yaƙi da masu da'awar jihadi. Ƙasashen uku na Sahel sun juya baya ga abokan zamansu na gadon-gadon, musamman ƙasar Faransa da ta yi masu mulkin mallaka, inda suka ƙarfafa alaƙarsu da ƙasar Rasha. Wannan atisayen, wanda zai ƙare a ranar 3 ga watan Yuni, an fara shi ne da nufin ƙarfafa ƙarfin aiki da juriya na sojojin IOS a cikin dukkan barazanar da za a iya fuskanta, in ji ma'aikatar tsaron ta Nijar. Ƙasar Jamus ce ta ɗauki nauyin gudanar da atisayen, ƙasar da ta samar da wannan cibiya ga Nijar. Cibiyar da ta fara aiki tun watan Yulin shekarar 2021 a kusa da kan iyakar ƙasar da Mali, inda ake ci gaba da fuskantar munanan hare-hare daga ƙungiyoyin masu da'awar jihadi masu haɗaka da ƙungiyar IS da Al-Qaida. A wannan yankin na Tille ne aka kashe fararen hula 141 a ranar 21 ga watan Maris na shekarar 2021 a wasu hare-hare da aka kai kan ƙauyuka da dama. A watan Satumba na shekarar 2022, Amurka ta ba wa cibiyar ta Tille kayan aikin soja da kuɗinsu ya kai dala Amurka miliyan 13, fiye da sefa miliyar 8 da miliyan 500, wanda ya ƙunshi nau'ikan motoci da yawa, ciki har da masu silke.
Rahoton Shima kenan, yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
Tawagar Spaniya ta bayyana 'yan wasan kwarya-kwarya da za ta zaɓi waɗanda za su buga mata Euro 2024 da za a yi a Jamus daga watan gobe. Cikin 'yan wasa 29 da na Chelsea Marc Cucurella da na Manchester City Rodri da na Brentford David Raya, wanda ya buga wasannin aro a Arsenal da taka rawar gani a bana. Spaniya za ta bayyana 'yan wasa 26 daga 29 kafin 7 ga watan Yuni. Tsohon kocin Barcelona Xavi ya ce duk wanda ya karɓa aikin horar da ƙungiyar zai sha ɗan karen wahala. An sallami Xavi mai shekara 24 tun kan ya ja ragamar wasan ƙarshe a La Liga da Barcelona ta je ta ci Sabiya 2-1 ranar Lahadi. Ana sa ran tsohon kocin tawagar Jamus da Bayern Munich Hansi Flick ne zai mai gurbin sa ƙungiyar Camp Nou. Xavi, wanda ya lashe La Liga kakar farko a Barcelona, ya ƙare a mataki na biyu a bana da tazarar maki 10 tsakani da Real Madrid wadda ta lashe na 36 jimilla. Kocin Leicester City Enzo Maresca yana da gasan gaba-gaba da Chelsea ke fatan bai aikin horar da ita domin mai gurbin Mauricio Pochettino da ta sallama bayan kammala Premier League ta bana. Yanzu dai mai horar da Ipswich Town Kieran McKenna baya cikin waɗanda Chelsea